من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 14 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 30 ga watan huɗu shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulughul Maram min Adillatul Ahkam. Idan ba a manta ba, muna cikin kitabun zakat, wato akan abin da ya shafi hukunce hukuncen zakka, kuma wannan shine darasi na 47. Idan ba a manta ba, hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Sahal Ibn Abi Hasma radiyallahu anhu qala: amarna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza kharastum fakhudhu wa da'u thulutha, fa in lam tad'u thulutha fada'u rubu'a. Wannan hadisi akan sa muka tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa idza kharastum, idan kun yi kirdado za ku fitar da zakka ta amfanin gona, fakudu, to ku karɓa abin da za ku karɓa na zakka din, wa da'u thulutha, amma shi manomi ku bar masa sulusun dukiyarsa. Fa in lam tad'u thulutha fa da'u rubu'a, in ko ku bar masa sulusi ba, to ku bar rubu'i. Abin nufi, zakkar amfanin gona idan ka zo ba dukkan abin da ya shafi kayan noma din za a fitar ma ba. Babban abin da ake so ya zanto dai sun kai wasu biyar zuwa abin da ya sama. To idan sun kai wasu biyar zuwa abin da ya sama, sai a kasa kashi uku na zakar da aka fitar, ɗaya bisa ukun ta sai a barwa mai zakar kayan su dan ya raba wanda yake so. Sauran kashi biyu kuma sai shi sa iya karɓa ya kai zuwa ga imamul muslimin, dan shi imamul muslimin ya raba zuwa ga waɗanda suka cancanta. Ko kashi ɗaya bisa uku ko kashi ɗaya bisa huɗu. Wannan bayanin ya riga gabata a baya ko. Hadisin gaba, wa an Attabi bin Asid radiyallahu anhu qala: amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yuqrasa al-'inab kama yuqrasa an-nakhl wa tu'khadhu zakatuhu zabiban. Wa an Attab bin Asid, an kai hadisi daga Attab ibn Asid radiyallahu anhu, ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi umarni an yuqrasa al-inab, ayi kirdado na abin da ya kamata a fitar wa zakka na inabi, kama yuqrasa an-nakhlu, kamar yadda halatta ayi kirdado cikin abin da ya shafi dabino. Abin nufi da kirdado muka ce kafin a girbe gonar, kafin a girbe dabino din, kafin a sauko da shi kasa, akwai ƙwararru waɗanda suke sun kware ta fuskar harkar noma, da sun zo sun kallaci wannan gonar ta dabino, suka bi wannan kunya zuwa ƙarshe, suka bi nan, suka bi nan, za su iya cewa ai wannan za a samu buhu 30, ai za a samu buhu 40, ai za a samu buhu 50. Wannan ganin da ido za su iya kwatantawa. To wannan kwatantawar ya halatta a fitar da zakka ta hanyar wannan kwatantawar. Idan ya kwatanta cewa zai kai buhu 40, zai kai buhu 30, mun riga mun sani a game da abin da ya wuce a baya, idan ruwan sama ne ya shayar da wannan amfanin gonar, me ya kamata a fitar? Za a fitar da usuri ne, shi ne ɗaya bisa me? Ɗaya bisa goma. An fahimta ko? Kaga kenan duk kowane ɗaya mai goma za mu iya ware ɗaya idan ma haka muke duk yayi. Wannan kenan. Idan kuma wannan gonar an shayar da ita ne ta hanyar ban ruwa, ko na hannu, ko da guga ka jawo, ko da inji, ko ma da menene, noman rani ne, sai da ka sa wahala wajen ban ruwa, to za ka fitar da me? Nisful usri, wato ɗaya cikin 20. An riga an fahimta ko? To shi inabi yana ɗanyen sa ba a fitar masa da zakka, sai zabib. Zabib shine busasshen inabi, dan saboda ɗanyensa ba kayan abinci ba ne, kayan marmari ne. Amma yayin da ya bushe aka bushe da shi, ya canju daga kayan marmari zuwa ga kayan abinci, da haka ana fitar masa da zakka. To sai wannan hadisi abin da yake nunawa, idan mutum yana da gona ta inabi wanda yake yawan inabin nan ya kai a fitar masa da zakka, ko ba niyyarsa ba ne ya san yadda shi ɗanyensa, so yake idan ya nuna ya tsinke ya ajiye shi ya goge dan ya mai shi kayan abinci. To kaga saboda wannan niyyar tashi akwai ne akan sa kenan zakka, dan yana son ya mai da shi zabi. To gashi yana da wani zabib din da matan kila tun na bara bai riga ya kare ba, ga kuma inabin sa gona kaza bai riga ya fitar da shi ya busar da shi ba. To ya halatta yayi kirdado ya kallaci wannan gonar ta inabi, inda za a busar da shi zai kai kwano nawa, zai kai buhu nawa, zai kai kan nawa, bisa ga abin da Aka yi kirdado matuƙar ya kai abin da za a fitar da zakka wuce biyar zuwa abin da ya sama, to sai ya fitar da busasshen inabin da ke wurinsa a madadin wancan danyen tun kafin ya kai ga bushewa. Kaga da ya bushe shi kenan zakka ma an riga an fitar. Kun fahimci karatu? Shine ma'anar amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya yi umarni an yi kurasa inabu, a yi kirdado, a yi kaskanke wajen fitar da zakar inabi, kama yi kurasun naqlu, kamar yadda ake yin haka cikin abin da ya shafi dabino. Wa tu'khadhu zakatuhu zabiban, sai aka karɓi zakar shi inabi din a busasshen inabi madadin wannan danyen da ba a riga bai riga ya bushe ba. Wannan hadisi ma laifi rawahu al-khamsah, malaman hadisi biyar sun ruwaito shi, wa fihi inqita'un, sai da hadisi ne munqati, wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati wal awsat, isnaduhu munqati wal awsali munqati kuma hadisi ne da'ifi. An gane ko? Da haka wannan hadisi ne da'ifi. Sai dai me yasa ɗin nan wahalar da kai na wajen yin bayanin ma'anarsa? Akwai wani hadisin sahihi wanda yake ba a wannan babin ba, ya nuna halaccin yin kirdado wajen zakka. To sai mu kafa hujja da wancan hadisi, shine hujja. Kamar hadisin Abdullahi ibn Rawaha lokacin da Annabi ya tura ta Khaybar. Khaybar, Yahudawan Khaybar lokacin da aka ci su da yaki a shekara ta 7 bayan hijira, mutane ne masu gona, sai aka ribace su da gonakin su. Sun suka sa manzon Allah, da ka ga dama da sai ka bar gonakin mu a hannun mu, idan ya so dukkan abin da muka noma ka ɗauki biyu bisa uku mu ɗauki kashi ɗaya, dan mun ci sahabban ka kwarewa wajen fuskar noma, dan ƙasar mu ce, ko baki ne, kila an ba ku gonar ba za ku amfana ba. Sai manzon Allah ya halawo ya ce eh gaskiya ne, ku riƙe, lokacin da duk kuka noma za a zo kashi ɗaya na ku kashi biyu namu. Haka aka bar gonar a hannun Yahudawa suna nomawa, musulmai kuma suna amfanuwa da amfanin gonar biyu bisa uku. To sai wata aka turo Abdullahi bin Rawaha, amfani ya nuna ba a riga an girbe ba, ya za ya gane ɗaya bisa ukun sa? Sai ta hanyar kirdado. Sai Abdullahi bin Rawaha ya ce ku sani amintacce ne ni, ba wanda na tsana a duniya irin ku Yahudu, amma kiyayyar ku babu yanda za a yi ta in zalunce ku ko da ɗan taba ɗaya ko da mudu ɗaya da biyu. Ba wanda nake so a duniya irin annabi, amma soyayya ta da shi ba zai sa kuma in yadda shi kuma a zalunce shi ba. Saboda haka zai yi kirdado daidai wa daidai, yadda ku ba zan zalunce ku ba, haka ba zan zalunci ɓangaren annabi da sahabbansa ba. Suka ce bi haza qamatu samawati wal ard, da irin wannan adalcin ne sama da tsaye suka sama da kasa suka tsaya, ba dan adalci ba da su zauna ba a inda suke. Yahudi kenan suka ba da shaida kan haka, yayi kirdado aka tafi. An bayyana ku? Eh, ya ba lamba a kasa? Yace wato rawahu al-khamsa wa fihi inqita'un, ai bana jin ake ne ba da wannan lambar a hadisin da ke biye da shi ne. Ata bin Asid ya ba da lamba a kasa? To ana wadai kan babu. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وما هبنة لها وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب، فقال لها أتعطين زكاة هذا؟ قالت لا. قال أيسرك أن يصورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار؟ فألقتهما. رواه الثلاثة وإسناده قوي وصححه الحاكم من حديث عائشة. وأنا حديث يوم كربو daga Amr bin Shu'aib ana bihi an jaddi, daga babansa daga kakansa, ya ce anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata mace ta zo wurin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, wa ma'a hablatul laha, tare da ita akwai iyarta lokacin da ta zo wurin annabi din, wa fi yadi ibnatiha maskatan min zahabin, a hannun yarta akwai warwaro guda biyu na zinariya. Warwaro shine makka ko miska, maskatan warwaro guda biyu min zahabin na zinariya. Fa qala laha, sai manzon Allah ce da ita atutina zakata hadha, ki kina bayar da zakar waɗannan ko kawai sa kike ki ado ki saka ta baki fitar da zakar su? Qalat la, sai tace ba na fitar da zakar su. Qala, sai annabi ce ayasurruki, shin yanzu zai faranta miki rai an yusawwiraki Allah bihi ma yawm al-qiyamah, Ubangiji yayi miki wani awarwaro guda biyu a madadin wannan biyan, siware ne a miki awarwaro guda biyu min narin na wuta. Da ta ji wannan magana daga bakin annabi fa alqat kuma, sai ta cire wannan zinarin ta jefar. Me wannan yake nunawa? Ana fitar da zakar ne kayan ado. Saboda haka duk wanda take da gwalagwalai, take da yan kunne, take da sarka, take da awarwaro, take da haƙorin haji na zinariya, Ba zinari ba ne? Duk wanda take da gwalagwalai sai ta fitar da zakkar. Ga dai hadisi, annabi tambayar ta yi: a tutina zakata hada, kina bayar da zakkar wannan abin warwaran nan? Qalat la, tace ban taɓa fitarwa ba. Sai annabi ta ayyasurruki an yusawwiraki Allahu bihi ma yawm al-qiyamah siwarain min nar? Kina sa a gobe kiyama Ubangiji yayi miki aurewaro guda biyu na wuta madadin waɗannan? Fa alqathuma, sai ta jefar da su. Wannan hadisi rawahu salasa, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i suka ruwaito, wa isnaduhu qawi, sanadinsa kuma qawi ne. Wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta shi min hadisi Aisha, cikin hadisin Aisha. Tabbas hadisi ne ingantacce. Ya yi lamba daga kasa ya ce fi lafazin Abu Dawud, ya zo cikin lafazin Abu Dawud, fa qara'atuhuma fa alqatuhuma ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ta cire su ta jefa su gaban manzon Allah. Wa qalat, ta ce huma lillahi wa rasuli, na bayar da su ga Allah da manzansa, ma'ana annabi ya sarka da su ga talakawa. وروى أحمد عن أسماء بنت يزيد بن السكن قالت دخلت أنا وخالتي. أسماء بنت يزيد بن السكن تكي دخلت أنا وخالتي، من شجا نيدا غوغونا، وتخالة ita kanwar mahaifiya ko yatta. Mun shiga ni da gwaggona ala rasulillah, zuwa ga wurin manzon Allah tsara da aminci tabbata gare shi, alhadith zuwa ƙarshen hadisi. Wato cewa sai ga abin da ke hannunsu na auroro, sai manzon Allah tambaye ta kina ba da zakka ko ba ki bayarwa? Sai ta ce kaza, sai annabi ce kaza, ma'ana sai ta ambata hadisin zuwa ƙarshen sa. وروى الدار قطني نحوه من حديث فاطمة بنت قيس. والمسكة الأسورة والخلاخيل. إذا قلت المسكة على رسيه الأسورة، الأسورة في شيء والولو، والخلاخيل، خلاخيل sun irin khalkhal, khalkhal kuma shine abin da munduwa da suke daurawa a wuya, a kafa, ko sun karafa da mata suke sawa a kafa ana ado da shi, ko da ke yanzu sun daina ko, amma wadansu suna yi a wajen su ƙasashe. Ku shine ke ɗaukar ma'anar miska ko da aurewaro, duk abin da zai kewaye hannu ko kafa. Wa alaikum salam. Yawwa, ya za a cire zakar waɗannan abubuwa? To nan ne maganganun suka zo da yawa. Akwai waɗanda suka ce ba a fitar ma da wannan kayan murya zakka sai in inda za a zo a buga su a matsayin dinari za su kai dinari 20 zuwa abin da ya sama. In ba su kai dinari 20 ba, wato ba za a fitar musu ba. In ba su kai dirhami 200 ba, ba za a fitar musu ba. Dole sai inda za a zo a narka wannan gwalagwalan naka da hakorin zinariyan da awarwaran da komai da a narka su, to in an tashi yin dinari za su kai dinari 20, to shine zakka ta hau. Wanda bai kai haka babu zakka. Ko kuma kimar su in za a sayar za su kai nisabin zakka, to wannan za a fitar musu zakka. In ko ba haka ba za a fitar ba. Akwai wanda suka ce wannan ɓangaren za a kalla. Akwai wanda suka ce a'a, shi kayan ado na mata ɗin nan na zinariya ko na azurfa ba ya da nisabi. In kaga ana maganan dinari 120, dirhami 200, wannan waɗanda suke a matsayin kuɗi kenan, amma shi na ado komai kankanta su ya fitar masa da zakka. Ko da in an tashi sayarwa ba zai kai nisabi ba. Mukaddara in an tashi sayarwa 10,000 ne, 10,000 ai ba ta kai a fitar da zakka ba, ko 20,000 ai ba ta kai a fitar da zakka ba. Suka ce to ai wannan mai aurewaro ne da ita guda biyu, annabi ce kina fitar da zakkar su a tsote da zakka ta kaza, ba aurewaro ne guda biyu ba. Ai ba mu da tabbacin wannan auren idan an narka su za su iya kaiwa dinari 20 ko dirhami 200, ba mu da wannan tabbacin. Da haka sai suka ce shi kayan ado ana fitar masa zakka don kasancewarsa kayan ado. To me za a fitar daga ciki? Shine suka ce 1 cikin 40 kamar yadda ake fitar da zakkar kuɗi. An gane ko? Waɗanda suka ce cikin zinarin ne za a fitar. Ma'ana idan an kai nauyinsa zai kai nauyin dirhami 100, dinari 200 a 20 kai. Sai shi kenan sai ka fitar da 1 bisa 40 na wannan nauyin, sai ki ga gram nawa ne zai kai wannan, sai ki bargace shi ki bayar. In dan kullum biyu ne, in ma miye da yake bayar, in ma wani sai da zaki bayar. Wanne ya fi na fitar da kimar kuɗin ko na fitar da kimar kuɗin ya shigo? To kun ji ko masu gwalagwalai, kila dai kafir ya kai musu ko da ba su yi yanzu ba. Kimar kuɗin za ku bayar ke. Na'am. Duk shekara. Duk shekara. Yo ai shi yasa su malamai suka ce hikimar shi ne, ai shi idan aka in dai har aka ajiye duk shekara ana fitar musu zakka zai zo har ya kare. To kuma dama wannan shine manufar, tunda har ya zo ya kare ba tare da ya karu ba, kuma ke baki sayar da shi kin yi wata buƙatar rayuwa ba, wannan yanzu da baki da buƙatar ki gare ki ba talakawa gare kare din. Suna abin da malamai suka ce me ya amfanin dama ki ajiye ta? Ai ita dukiya ko a juya ta ko a ba wanda zai juya ta.
Suka ce da kuɗi da dama dama, amma shi wannan takdis an ajiye abu wanda yake kawai shikenan za a bar man fa'atu baya da amfani kenan. To kaga adan shine amfani. To amma wannan amfani baya da yawa sosai, tunda ba amfanin na magance yunwa ko kishirwa ba. A yin ado da abin da ba shi ba kuma ya wadatar. Idan har za ta yi ado da wannan, to kaga kenan tana da kuɗin, sai ta riƙa bayarwa talakawa suna amfana, ita suna amfana da ado, talakawa na amfana da me? Zakka. Amma dan me za ta dana ita kadai? Da wani dalili za ta dana ita kadai? Idan ko har ta san yau da gobe da ka za ta karar da shi, to dama baya da amfani ta ajiye, gara ma ta samu lada kenan. Ba haka ba ne ba? Idan ko har kana da harkokin kuɗi, kaga za ta riƙa fitarwa daga cikin kuɗi kenan, dan haka ba za ta damu ba. Ta ko ina dai akwai wata maslaha shar'iyya.
Wannan cikin wannan maganganu inda kamar zaɓi ne a
Ba zaɓi ba ne ba. Har yanzu ina da rasa kan wannan matsalar. Wannan matsalar tana da wahala, saboda zai idan ka baro su za su yi rigima da mata a Najeriya. Ko ba haka ba ne ba? Har masu matan ba sai kai rigima da su. Ko akwai wanda suke sa gaba ɗaya kayan ado ba zakka a ciki. To hadisin da suka dogara akai hadisin da kutumi ne, da'ifi ne. Annabi na cewa laysa fil hulli zakatun. To wannan hadisin da'ifi ne, ba da asali. To da ya inganta da sai zanto babu zakka a kayan ado, amma bai inganta ba. Da haka duk wanda suka ce a cikin kayan ado babu zakka sun dogara ne da wannan hadisin, sai dai kuma kash bai inganta ba. Tun da ko bai inganta ba, sai mu tafi akan wannan umumin. Nan gurin ga ingantacce ya ce kina fitar da zakkar wannan, tace a'a. Ga ma wani na gaba, wa an Ummi Salama radiyallahu anha annaha kanat talbasu awdahan. An karɓo hadisi daga Ummu Salama, kaga matar annabi kenan, hadisin na Ahlul Bait ne. Annaha kanat talbasu awdahan, ta kasance tana sanya awdahan min zahabin. Menene awdah? Ya sa masa lamba daga kasa, yake nau'un min al-huli yu'malu min al-fadli wahiduha wadhun min al-fiddati kai yake so. Wato wani nau'i ne na kayan ado wanda ake yin sa na azurfa. Ta kasance tana sanya awdahan, waɗansu suna fassara shi da wato zobe ne, waɗansu suna fassara shi da awarwaro ne, kayan ado ne da ake yi ko da zinariya ko da azurfa. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, akanzun huwa? Tace shin wannan zai shiga cikin kanzu wanda Allah ke zargin masu ajiye shi, Allah zai yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim? Shin zai shiga ƙarƙashin wannan ayar? Qala, sai annabi ce, za addaita zakatahu falaysa bikanzin. In dai kin bayar da zakata, ya ba zai ƙarƙashin kanzu ba. Ma'anar wannan zance, in biki bayar da zakata fa ya shiga kanzu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Daraqutni wa sahahu al-Hakim. Wannan hadisi ingantacce ne. Kun gane ko? Abinda annabi yake kine ce duk abin da aka bayar da zakka ba a kira shi da suna kanzu, wanda ba fitar ba shine kanzu. Wa an Samurah bin Jundub radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأمرنا أن نخرج الصدقة من الذي نعده للبيع. Wannan hadisi Samura ibn Jundub ya ce annabi ya kasance yana umartar mu mu rinka fitar da zakka min allazi nukhrijuhu nu'idduhu lil bay', daga abin da muka tattale shi dan sayarwa, wato hajar kasuwanci kenan, ana fitar musu da zakka. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi, wa isnaduhu layyin, sai dai sanadin hadisin da'ifi ne, domin sanadin sa akwai Abu Amr ibn Hammad wanda yake majhulul hal ne, dan haka hadisin da'ifi ne. To amma duk da haka mas'alar cewa shin kayan hajar kasuwanci wadda aka riga aka saya tana haja ba a sayar ba, shin ana fitar musu zakka ko kuwa? Amsa, eh, ana fitarwa, ana fitar musu zakka. Ibn al-Munzir yake gaba ɗaya malamai sun yi ijma'i kan wannan, ban san wanda ya saba ba. Kuma da hadisin bai inganta ba, ijma'i hujja ne. Dama dalilan shari'a su ne alkitab, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. Shikenan ijma'i ya tabbatar da ana fitar da zakkar urudu tijara. Haka ce ko da akwai wanda ya saba, ba su da yawa, ba dukkan saɓani ne ba ma ake iya hikaito shi. Idan an dubi yawan mafaɗansa da wani ɗan guda ɗaya zo yi saɓani, sai ce ka ne wannan kenan. Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Ko ba dukkan saɓani ba ne wani za a ƙirga shi a ce wani ya saba. Sai sabanin da yana da madogara, wanda baya da madogara kawai sai a ƙyale shi a ce an yi ijma'i, ko ya saba ba ran kowa da sabawarsa. An gane ko? To da haka dai urudu tijara ana fitar musu da zakka.
Sai dai kamar yadda muka faɗa a baya, idan ka tashi fitar da zakkar za ka kwatanta kuɗin su ne, ba wai za ka fitar da buhun suga, kwalin omo, sabulun wanki, sabulun wanka ka fitar, a'a, ya duka ka fitar masa da zakka a matsayin yadi, a'a, kuɗin da ka saya za ka ƙirga da nawa ne ka saye su, ka hada da kuɗin da ke wurin ka ajiye abin, idan an hada ya kai zakka sai ka fitar da zakkar kuɗin su gaba ɗaya. An gane ko? وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: وفي الركاز الخمس. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa fil rikaz al khums, a cikin rikazi mutum zai bayar da khumsi ɗaya bisa biyar. Menene ar-rikaz? Dukiya da mutanen jahiliya suka binne ta, suka mutu suka barta. Yanzu ka iya zuwa ka sai floti, zaka gina gida ko zaka gina rijiya ko zaka yi tsokawai, wajen tone-tonen ka kawai sai ka tono wani zinari, suri mai bulan zinari irin wanda tun su Fir'auna na da sun koyi shi cikin kasa sun tafi, sai ka tono shi yanzu. To wannan dukiyar idan ka tono ta kaci, matuƙar kai ne mai filin ka tono ta kaci. To nan suka ce in ka tono a filin wani fa, kana da fuloti, ka kira ma'aikaci ya gino maka rijiya, sai tono zinari, nawa ne ne? Naki ne ko naka ne ko naku ne? Zance mafi inganci suka ce matuƙar wannan ƙasa akwai mai ita, in an tono na abin to na mai ƙasar ne. Amma idan ƙasa dajin Allah ne ba mai ita, ka je kana tone tonen ka ko gafiya ka je za ka tono, ka irin masu bin gafiya ko bera ko menene, sai ko in tono zinariya, to ya zama na to wannan rikas ne. Idan ka tono shi zaka bayar da kumusi. Kumusi shine 1 bisa 5. An gane ko? Sai mutum ya bayar da 1 bisa 5 sadaka, sauran fa, sauran da ya zama nashi. To wannan sadakar da zai bayar ta rikazi 1 bisa 5, shin daidai take da sadaka ta zakka cewa ɗaya daga cikin ajujuwan mutane takwas za a ba, ko za ka iya ba har wanda ba musulmi ba? Shi ne suka ce ba lallai ba ne ba sai wannan ajujuwa guda takwas, ka iya ba kowa tun da shi ba zakka ba ne ba. Abin da ya sa ba zakka ba ne ba a ce ba dole sai ya kai dirhami 200 ko dinari 20. Abin da dai ka tono kimar da za ka bayar da 1 bisa 5, ko mun kankanta sa ko mun yawan sa. A sai kenan shi ba zakka ba ne, wani hukunci ne mai zaman kansa. Wa fil rikazil khumus, a cikin rikazi mutum zai bayar da 1 bisa 5. To waɗansu malaman suka ce rikazi ɗin nan sai in ya zanto zinari ne da azurfa, banda sauran duwatsu masu daraja. Waɗansu suka ce a duk abin da ka tono daga ƙasa, matuƙar tarihi bayani ya tabbata cewa ba ma'adani ba ne, binne shi aka yi, mai shi binne shi a matsayin ɓoya har ya zo ya mutu ya amfana da shi ba, bayan wucewarsa da shekara aru aru ka zo yanzu ka tono shi, shikenan magana ta kare, ya zo mai rikaz. Akwai wanda suke taƙaice shi kan zinariya da azurfa, akwai wanda suke cewa ya shafi kowane irin ma'adani. An gane ko? Dan akwai inda zaka zo ka tono wani ma'adani da kasa, ba wani ne ya binne shi ba, haka Allah ya sa shi cikin kasa. To wannan me hukuncin sa? To bayanin su kuma zai zo nan gaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Na'am.
Kamar a misali mana irin kamar gwamnati da take keɓe daji a cikin dajin gwamnati.
Eh. Eh.
To kai ka shiga wajen neman wani abu sai ka tono. Kuma gaskiya irin yanayin gwamnati na yanzu na wanda in ka nuna ma ba su za a yi kuma ba za a yi aiki da kai jama'a ba.
Wannan yana daga cikin abu mai rikici. Ma Zakariya ce yanzu a iya samun daji da aka killace aka ce dajin gwamnati ne. To kai kuma sai ka je wajen tono tono ka sai ka tono irin wannan. To yanzu idan gwamnati zaka ba ko zaka riƙe kayanka? Gaskiya wannan akwai rikita zuwa ce.
Kuma malam duk suna cewa gwamnati.
Eh?
Kasar gaba ɗaya malam gwamnati haka suke cewa.
Ko da kuɗi ka sai bilin nasu ne? A to ka wannan kuma bai daidai ba, wannan ya saba ka'idar dokokin musulunci. A dokokin musulunci akwai mallaka.
Yanzu misali na malam da kake gani gaba ɗaya da tonawa.
Eh? Na shiga dajin, shi dajin gwamnati za mu ga ka'ida sai da lasisi mutum zai shiga? In dai doka sai da lasisi mutum zai shiga, idan ya tono abin da ke ciki tabbas na gwamnati ne ba nashi ba ne.
Ba haka ba ne.
In gwamnati ta baka lasin ɗin tono kenan ta yarda ka haƙo, kana da wani abu a ciki, ko za ka karɓi haraji wurinka, amma ta ƙyale maka shiga wannan ka idan ka tono naka ne. Wannan akwai yarjejeniya, don haka ya zama naka kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma akan kayan gwanjo.
Gwanjo?
Eh, kayan gwanjo.
Eh.
Wani lokaci sai mutum ya samu kuɗaɗen ƙasar da ya ko dala ko dai
A cikin wannan gwanjo ya zama naka ne, wannan ba rikazi ba ne tunda ba tonowa kai ba. Ka sai riga ta gwanjo ko wando sai ka tsinci waɗansu kuɗi na ƙasar waje a ciki.
Eh.
Ya Ya zama naka, mai gwanjan ne ya bar shi kenan.
Malam, salamu alaikum.
Na'am.
Malam, ko yanzu ga misali gwamnati da kake da shi a Najeriya kafirar gwamnati.
Eh.
Sai kuma da ka ba ka duka kafirar gwamnati ba.
Amma dai ba gwamnati bace ba, mun yadda kafirar gwamnati ce, amma ba dai gwamnati ce. Ai magana ta kare. Duk Najeriya kowa ya ittifaki da musulmi da ba musulmi cewa gwamnati ce. Banda ko wanda bai ittifaki ba zai ɗaga hannu sai ya fita da ƙarƙashin ta. To amma kowa ya ittifaki gwamnati ce. Gwamnati sai ta gaban Gambiza ba ta musulunci ba, a haɗa ake tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. To kaga da wuya ka iya cewa ta zo ta maka dokoki na addini kenan.
Malam, da babu ne da
Ala irin wannan kwanan bayan na ji a rediyo a nan Bauchi. An ce masu gyaran hanyar Kano nan sun je za su tonon ƙasa a wani guri a cikin ƙaramar hukumar gari ba.
Eh.
Sai suka fara tono irin waɗannan ma'adinai ɗin a wajen tonon ƙasan.
Eh. Eh. Hmm.
Da suka fara tona suka an ce sai sun dubi sun tafi da shi kamun a gane. Da aka gane sai kuma mutane ɗaya da suke gwamnati suka yi kai tururuwa suna zuwa gurin domin su ma su samu rabon.
Eh.
Sai lokacin gama ta kai yan sanda da masu tsaro a gurin ta ce lallai ne a tsare saboda wannan abun bai kamata a tona ba, sun zo waɗannan masu tonon ba su da na tonon waɗannan ma'aikata.
Lasisi. Hmm.
To me ya kamata su waɗannan mutane don su sun riga sun samu?
Wato a Najeriya idan kana zaune a Najeriya ka kuma san koda ɗaya cikin biyar ne na abin da gwamnati take gudana, wato za ka kusan kwana kullum baka barci saboda kuka da takaicin abin da ke meye Najeriya. Yanzu wannan ma'adanan da aka ce an tono a Ganjuwa local government ko ina ne, wanda masu haƙa rami ko masu aikin kwalta suka gano, wannan ɗaya ne cikin ɗaruruwa da ake ganowa. Gaba ɗaya ne ya riƙe Julius Berger a nan ƙasar? Wannan ma'adanan. Wannan ma'adanan ba wai kwangilar kawai da ake ba su ba. A sakamakon tona ƙasa domin a fitar da ƙasa a je a aikin kwalta, Allah ne san kawai irin ma'adanai da ke zuba cikin nan ƙasa. A wani bature irin yan yawon shaƙatawa nan ya shiga a cikin Kano State a wani local government, yana yawo cikin dare da ganin waɗansu irin duwatsu suna kyalli, ya tsaya ya ta ɗiba yana cika jakarta, ya ta ɗiba, ƙarshe ma dan kana gane shi motar sama a wurin ya barka, mutanen kawai suka tsinci mota ya ɗiba ya tafi sa. Sunna Najeriya ba tsaro, babu sanin ya kamata, ba kaza ba kaza, sai mutum ya ɗebo ne ya tafi kuma ba ma wanda ya sani, saboda rashin tsari, saboda son zuciya, saboda lalacewar abin da ake kira gwamnati. Ba tsaro, ba gwamnati, kawai sai dai hoto kawai ga shi. Amma ma'adanan da ake da su a nan ƙasar waɗanda ba fetur ba, su kaɗai su isa su riƙe ƙasar a matsayin ta na Najeriya ko da an daina haƙo fetur. Ba amma tun da gwamnatocin ba wannan ne a cikin tunaninsu ba. Duk wanda suke kama daga mulkin kasa wannan baya cikin ajanda su, kowa yana tunanin ya zai arzuta kansa cikin dare, shi kenan magana ta kare.
Malam, cikin irin wannan ma'adanan ma an ga wasu turawa a yankari cikin ruwan sun ga kamar sun ruwa da sun zuciya suna kewaye haka, sai ɗaya zai nutsa, sai ɗin wasu abubuwa haka, sai zai gura musu hakan ne suna magana suna magana. Idan sun suke riƙe ta suka gudu sai su nutsa hannunsu a cikin ruwa da zai ga abin mutanen su ne. Na zai ce wannan ma wani abu.
Wani ma'adini ne, wani ma'adini ne. A rashin ilimi din kenan, sai ka wuce ta kan zinari kana yawa kan sauka sani ba. Kal'isi fil baida'i yaqtuluha az-zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Suka ce tamfar raƙumi a cikin sahara, ruwa ya aiki kishirwa ta kashe shi, amma ga salkar ruwa a gadon bayansa, ba da dabarar da ya sauko da ya sha. Shi ne irin jahilcin da muke ciki. An jahilci addini, an jahilci rayuwa gaba ɗaya. Waɗanda suke yin boko galibi waɗanda suke iya turanci ne, yaren wani, amma ba kimiyya ɗin tsabata ba. Ko ba haka ba ne ba? Yare kowa ya iya, ya karanta novel ya more, ya karanta tarihin labarin wasanni, ya karanta tatsuniyoyi take more, kowa ya iya turanci. Amma tsabagen kimiyya ɗin sai ka samu ta yi karanci, tsabagen technology ɗin ya yi karanci. Haka ta fahimta. To duk wanda ya je jami'a, idan ka je ka samu samarin mu 10 a cikin jami'a, to duk sauran suna karanta menene, duk wani abin da bai taka kara ya karya ba. Yawanci accountancy ko? وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال في كنز وجده رجل في خربة. An karɓo daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi. Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fi kanzin dangane da wata dukiya wajadahu rajulun fi khariba, wani mutum ya same shi a irin rusassun gidajen nan Kufai masu gidajen sun daɗe da mutuwa, an mutu an bar gidan, ba san ma asalin wa zana ba. Annabi ya ce in wajadtahu fi qaryatin maskunatin fa'rifu, ai in dai a gare ne da ake zaune sai ka samu wani zinari a cikin wani gida, ko da gidan rusasshen gida ne ba mutane a ciki, to sai kai cigiya, fa'rifu, sai kai cigiya tsawon shekara guda kana cigiya. To wannan cigiya da zaka yi ba za ka ce ga ya jama'a na samu zinari mai kaza mai kaza, ya jama'a na yi tsuntuwa a wuri kaza na wani abu mai muhimmanci, wanda duk ya san ya jefar da abu ya zo ya yi mun bayani, sai zo ya bayani, ya faɗa abin da ya jefar din, ya faɗa adadinsa, ya faɗa a cikin wace jaka ya jefar, wace irin jakan leda baka ko ruwan ɗorawa ko menene, ya faɗa a ji. In ya faɗa daidai a baki. Har kai shekara baka samu wanda yake gashi ba, ko sun zo sun yi ta ƙoƙarin su tanko ba su tanko ba, sai ka tsinci zinari wani zo kai ai na jefar da naira 50,000, kai a to lalle ba ita bace ba wannan. To ka kai shekara guda ya riga ya zama naka. Wa in wajadtahu fi qaryatin, in ko ka samu abin a cikin wata alƙarya gairu maskuna, wadda ba a zama a cikin ta, alƙaryar da ta irin tsohon garin nan ma ya zama kufai, an tashi an barki. Fa fihi wa fi rikazi al-khums, to irin wannan dukiyar da ita da rikazi duk zaka bayar da ɗaya cikin biyar ne sadaka, kai kuma ka riƙe hudun ya zama naka. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin hasan, Ibn Majah ya rawaito shi da sanadi hasan. Wa an Bilal ibn al-Harith radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخذ من المعادن القبلية الصدقة. An karɓo daga Bilal ibn al-Harith ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓa daga ma'adanan al-Qabaliyya. Al-Qabal din sunan wani yanki ne, wani gari ne da ke kan hanyar Makka zuwa Madina, yana gabar da Bahar Maliya. Ya karɓi sadaka wato zakka ta ma'adanai da aka hako a garin Qabal, wato su ne al-ma'adin al-Qabaliyya, ma'adanan da aka samu a Qabal ɗin nan, manzo Allah ya karɓi sadakar su. To amma wannan hadisi da'ifi ne, inda ya inganta abin da wannan ke nunawa ma'adanai da mutum zai hako a ƙasa idan ya fito da su hukuncin su ne fitar musu da me zakka. To a wannan matsala kasancewar hadisin bai inganta ba sai malamai suka saba. Waɗansu sukan ce duk abin da ka hako a ƙasa na ma'adini daidai yake da rikazi, ba haka ɗaya cikin biyar ne zaka bayar. An gane ko? Ɗaya cikin biyar ɗin sa, in kana da rijiya ka zo haka rijiya kawai sai fetur ya fito ko kanan zai, to shi kenan ɗaya cikin biyar ne zaka bayar na wannan abin, sauran biyu ya zama naka kenan. Ba ma'adini ba ne ba? Wa alaikum salam. Eh? Eh.
Idan mutum ya samu wani abu wanda ya fita bai kafin ya dace ba kuma kowa ba kenan. Ya yi cikin garin wanda kar wani zai ya faɗa wani.
Ai dama hikimar wannan ita wato shelar dangane da tsuntuwa, idan kai tsuntuwa za ka tallata wa mutane, za ka yi cigiya, za ka faɗa wa mutane waye jefar da kaza, waye jefar da kaza. To wannan idan duk mutane amintattu ne wurinka sai ka faɗa cewa ga abin da mutunta. Duk mai tsaka ya da tsoron Allah su kenan. Ka san cewa duk wanda yake nashi ne zai faɗa, wanda ba nashi ba ne ba zai ce ba na ba ne. Amma irin yadda ake yanzu cikin Najeriya ba za ka faɗa cewa ga shi kaza ne tsunta. Ba sai rantsuwa ma ce nashi ne. Kawo duk Qur'ani ya rantse da suna shi ne. Ba Qur'ani ɗaya ba, ba abin da ya dame. Tun da ya kasance lalacewar musulmai ta kai akwai wanda suke tsayawa a kotu, amfanin su idan an zo ana rikici kawai idan aka ce kawo shaidar ka sai ka fito ka zo ka same shi yana zaune. Wallahi a bakin wata kotu a Kano akwai irin waɗannan. Wasu na zaune a bakin kotu, sai menene wai shaida ake nema ce, to nan zaka biya je maka shaida sai kaza ne, sai zo ya dafa Qur'ani ce wallahi tallahi na ji na gani, a biya aikin sa kenan da wannan zai ce ta yi riga. Don girman Allah wannan. Kaga wannan rashin maganin girman Allah ne ma, mutum ma bai ma san Allah ba. Dabba kawai take tafiya da kafa biyu mutane suna tafiya, ana mu'amala da shi a matsayin dan adam, hawa dan adam ba ne.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Malam, in dai mutum ya da cewa gwamnati, kamar da Allah ya faɗa cewa mutum ya da kun saka da tsawo, tunda gwamnatin Najeriya ba ta musulunci ba ne ba. Musulunci kuma ya ce rikazi naka ne, illa ya za ka ce wani abu da ma'adini. Kamar da kuma haka ya faɗa, dokan ƙasar nan malam duk abin da yake cikin ƙasa na gwamnati ne. Ba naka ba ne. Ko da gidanka ne shi kama ne shi kama ne ba ƙasan ba ne ba. To malam kuma in dai an yi da cewa gwamnati hukuma ne kamar da ka faɗa, to ba rikazi ba ma'adinanci a Najeriya kenan.
Saboda
Saboda malam ga dokan da duk abin da ka mallaka.
komai na ƙasar da gwamnati ne? Wannan dai tsari kan ba na Allah ba ne ba cewa duk abin da ke cikin kasa nan gwamnati ce. Kowa kai idan kana da gona ta kace, tunda akwai ihya'ul ardul mawat. Wannan babi ne cikin babukan fiqh, yana da hadisi masu zaman kansa. Ka je ka samu dajin Allah sai kawai Ka je kai sassabe, ka sassabe shi, ka fitar da eka, kai noma, kowa ya yadda gonar ka ce. Idan ka mutu magadan ka za su, ba za a ce wannan dajin ba naka ba ne ba a ka'idar musulunci.
Yanzu a Najeriya malam.
To amma ni abin da na sani, dajuka da ake ware na gwamnati wannan suna daban, akwai kuma dajukan da gwamnati ta yi banza da su, ita bata ce nata ba ne, bata ce ba nata ba ne ba. Amma dajin gwamna wani za ga an ware shi, a da har ana zagaye shi ma da waya, a yi fensin din za a zagaye shi a ce wannan na gwamnati ne, an hana farauta, an hana kaza, an hana kaza, an hana kaza. Mu dai babban takaici shine kasancewar Najeriya a hargitse take, babu tsari. A hargitse take, babu tsari. Wannan shine babban takaici. Arzikin da Allah ya zuba a cikin ƙasar nan, inda a ce akwai shugabanci da tsari da sanin ya kamata, da kowa zai ji daɗin rayuwarsa. Kuɗin da aka kashe a ƙwallon nan kaɗai fa, kaga ba su girgiza Najeriya ba, kawai ba kashe komai ba ko? To wannan kuɗin kawai da aka kashe a cikin ƙasar nan, da za a kashe su kawai a makarantun firamare har zuwa jami'a, da komai ya gyaru. Kowa sai ɗansa ya yi karatu kyauta. Biliyan nawa aka kashe? To kuma wannan kenan an faɗi ga abin da aka ce, kuma waɗansu kuma sun yi sama da faɗi, duk da sama da faɗin da satar da komai, har yanzu Najeriya kamar baka ɗauki komai cikin arzikin ta ba. Duk wata stadium daga cikin manyan-manyan filayen nan da aka wasan ƙwallon kafan nan, in an nuno ta a talabijin za ka rantse da Allah ba a Najeriya ba ne ba. Akwai stadium din da za a sa inji generator automatic one irin standby ɗin nan guda takwas. In wannan ya mutu wannan ya mutu, in wannan ya mutu wannan ya tashi, in wannan ya mutu wannan ya tashi, haka suke. Irin wanda shi ya kamata a kawo sa a asibitin Bauchi, don saboda idan ana tiyata an ɗauki wuta ya generator ya kama da kansa. Ko a titin hospital na ABU ko na Maiduguri ko na Jos ko na ina ne, irin su duk ya kamata a sa. Irin ana generator za an ɗauke wuta sai dai ka mutu, sai dai kowa ma ya mutu a asibiti. A to asibiti nan ne ke gidan nemo magani, amma yanzu wani lokacin sai asibiti zanto gidan ɗauko cuta. Kai wallahi da aka yi ka za a kwantar da ka asibiti, ka je ka ga wani gadon, sai ka tabbatar in ka kwanta a wurin cuta za ka ɗauka. Da matashin kan yadda yake wari. To dan Allah kuma wannan duk akwai shugabanni a jiha da local government da state, za a da federal, wai da akwai shugabanni. Amma ƙwallon gaba tun da ƙwallo za a yi so ake wai kar mu ji kunya, kar a gan mu dai a rana. To wannan duk za a tsaya a gyara komai da komai. Har aka samu wani malami ya fito gidan rediyon Kaduna yana kawo hadisan da suke wajen sun karɓan bako akan wannan matsalan ta ƙwallo. Irin bara gurbin malaman nan wanda baya da amfani kawai, baya da wani amfani cikin al'ummar musulmi, irin wannan malaman ba su da wani amfani. Duk zalunci da ake da ya magana bai ce annabi ya hana zalunci, sai ana magana za a karɓo arna daga waje, za su zo ka ce arna bakuncin arna. Babu sadaqatul fitri, babin da yake magana dangane da zakar da kai. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. متفق عليه. Wannan hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya tilasta, ya wajabta zakatal fitri, zakar da kai, sa'an min tamrin, za a bayar da sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko sa'i ɗaya na sha'ir, alal abdi, za a bayar da bawa, wal hurri, ko da, wal zakari, ko namiji, wal unsa, da mace, wal sagiri, da babba, wal kabiri, da yaro, min al muslimina, wal sagiri, da yaro, wal kabiri, da babba, min al muslimina, cikin musulmai. Kowa sai an fitar masa, ba bambanci tsakanin ɗa da bawa, ba bambanci tsakanin babba da yaro ko mutum da namiji. Dukkan wani musulmi da ya kwana ya tashi, ko min kankantarsa ko min shekarunsa, sai an fitar masa da zakar da kai. Min al-muslimina. Yace wa amara biha an tu'adda, annabi yayi umarni da a fitar da zakatul fitr ɗin nan qabla khurujin nas ila salah, tun kafin mutane su fita tafi sallar idi. Zakatul fitr wajibi ce da kowa da kowa, kuma sa'i ɗaya za a bayar. Sa'i ɗaya kuma shine mudannabi huɗu. An gane ko? Abin da ya kai mudannabi huɗu shine sa'i ɗaya. Za a bayar da ita, za a fitar daga cikin abin da yake dangi ne na abinci. An gane ko? Shine annabi ya faɗi waɗansu daga ciki, kamar dabino, sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'ir. Haka alkama ta shiga ciki, haka dukkan dangin kayan abinci sun shiga ciki, kamar yadda bayani zai zo. To sai dai akwai wani hadisin da ya fayyace Cewa sauran dangin kayan abinci za a bayar da sa'i ɗaya ne ga mutum ɗaya, kowane sa'i ɗaya za a fitar wa mutum ɗaya, amma alkama kuwa kowane sa'i ɗaya a madadin mutum biyu. Wannan hadisi ne ingantacce daga annabi, ya ware alkama daban aka kimanta ta sama da sauran wajen fitar da zakatul fitr. An gane ko? Kowane mutum sa'i ɗaya, amma alkama fa sa'i ɗaya mutum, sa'i ɗaya mutum. Eh? Ban ji ba, mudannabi bi kenan ba, mudu bi kenan, tunda mudu huɗu shine a matsayin sa'i ɗaya kenan. Wani bin Adi wa Dar Qutni bi isnadin da'if. Imam Dar Qutni ya rawaito hadisi shi da Ibn Adi a cikin littafin sa Al-Kamil fi Du'afa bi isnadin da'if, da wani sanadin sa da'ifi. Annabi ya ce ughnuhum an at-tawaf fi hadha al-yawm, ku wadatar da talakawa ta yadda ba sai sun yi tawafi ba, ba sai sun zo suna allazi wahidin ba, ku wadatar da su, ku hana su yin tawafi a wannan rana, ba sai kun hana su kai kawo ba. An gane ku? To wannan hadisi da yake uguluhum, ku wadatar da su, bai inganta ba. Da ya inganta sai zanto shine hujja a wurin Abu Hanifa da yake ba lalle ne ka fitar da kayan abinci ba, ka ya halatta ka ba da kuɗi. Aka ce me hujja kace a ba da kuɗi? Yace annabi ya ce uguluhum, ku wadatar da su. Yace a iya wadatarwa da abinci, a iya wadatarwa da kuɗi, duk abin da aka bayar ciki yayi. Sai dai kash, hadisin bai inganta ba. Sai mu koma hadisin zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min kaza, tunda aka ce sa'i ya nuna ba kuɗi ba ne, dole sai me kayan abinci. Dan haka zance mafi inganci, zakatul da kai ba a fitar da kuɗi, dole sai dai kayan abinci. Kun gane da kyau? Wa nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kunna nu'tiha fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam sa'an min ta'am. Abu Sa'id al-Khudri ya ce mun kasance muna ba da zakatul fitr a lokacin annabi sa'i na abinci. Wannan shine hujja kan cewa dukkan dangin abinci ya shiga ciki, tunda ya ce sa'an min ta'amin, dukkan wato abin da yake abinci ne ya shiga ciki. To ruwa fa zai shiga ciki? To ruwa abinci ne ko abinci ne? فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منه. Allah ya kawo ruwa ya ce masa abinci, wa man lam yat'amhu. Kuma suka ce ai shi ruwa shine maruhin abinci, shine abin da in babu shi ban san ba zai rayu ba. Kuma ruwa ya nuna inda za ka rayu da ruwa waɗansu kwanaki za ka iya rayuwa ko ba abinci, ka cika cikin ka da ruwa za ka rayu. Akwai wani malami da ba su da lafiya ya je ya karanta hadisin ma'u Zamzam lima shuriba lahu, sai je ya zauna a Makka. Rashin lafiyar ya je an kai shi dukkan asibiti, dukkan ko ina, bai san Allah ba shi sauƙi ba. Sai ce tunda annabi ya ce ruwan Zamzam na magani, dan je ba ni da abinci sai shi, sai da kwana 40 yana shan ruwan Zamzam, ba abinci, ruwan Zamzam kadai, kuma ya samu lafiya da kansa. A cikin ruwa menene abinci? Binciken likitoci ya nuna idan ruwan cikin sai so sai ya daskare sai a shanya shi, idan aka shanya shi sai zama abinci. To zai kaga za a iya auna shi kwano kwano kenan. To tunda haka ne, ashe idan mutum ba ya da komai sai wannan a madadin abincin gidansu, zai iya fitar da zakatul fitr na wannan abin. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda in kai manomin rogo ne, ka noma rogo da yawa, ka zo ka busar da shi, bayan ya bushe aka zo ana sa shi buhu buhu, sai ka zo zaka iya bayar da sa'i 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 na rogon da ka noma a matsayin ne zakatul fitr, tunda wannan rogon shi ma menene abinci ne, dan ana iya nika shi a yi abinci da shi.
Mara ka shi magana da wannan ɗin nan.
Sai
Wannan hadisin na magana magani ne suke shan.
ya inganta, ya inganta. Ruwan Zamzam yana magani, wannan ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai a da har tsaraba suke in sun je garin su, in sun je aikin hajji sai su kawo gida. Amma ba yadda mutanen mu suke, mutanen mu yadda suke sai je sai mutum ya jika ihramin sa da ruwan Zamzam sai ya shanya, idan ya zo gida wai sai ya jika shi da ruwa, wai ruwan Zamzam ne ya dawo. Kowa san ruwan Zamzam ya tashi daga aiki. Har mutanen mu suna yi.
Malam, kuma akwai wani
Akwai wanda suke cewa wayan an zo da Zamzam gari ko bai zama Zamzam, wannan duk ba gaskiya ba ne. Sahabbai suna yin jigilar ruwan Zamzam zuwa garurukan su a da in sun je aikin haji.
Amma malam, da ake rikice da tafi maka a zo da kokon.
Sai a ba a katuwar randa.
Sai to wannan kuma har an sa ya zama ba zanzan ba kenan. An ɗauki ko da ya riga an sa kasuwar randa ya zama ba zanzan ba kenan. Gara ka ba mutum ko da kuma kwarwa ɗaya ne ya tabbatar zanzan ya sha. Ya fi sama da kaje garwaya shi da wani ruwa daban. Na'am, alaikum salam.
Ana zakar na da kai za a cire ta ranar sallah da safe ne ko?
Zakar da kai ana fitar da ita bisa ga zance mafi inganci tun daga lokacin da sallah ta rage kwana 2 har zuwa ranar sallah da safe kafin a tafi idi. An gane ko? Wannan Abdullahi da Umar ya kasance yana fitar da zakka in sallah ta rage kwana 2, ya je bayar zuwa ga masu tsaro masu karɓa, ya je ya ajiye a wajen su. Masu tarawa da ƙarshe a rabawa mutane. Da ita sunan ta shine ita ma a samu mai tarawa. Kowace unguwa ya kamata kuma a samu kwamitin masallaci zan su ne kwamitin a samu ko uku su rinka zama masu tara zakatul fitr. Idan sun tara su sai a ga talakawan da suke zuwa nan sallah ko suka buƙata, wani ya fi yawan iyali, wani da na bi masa, wani na bi masa, abin ba su. Kuma ya kamata a tara tun kafin sallah din da kwana 2, don wani cikin abin da za a tara a bashi a shi zai abincin sallah. Kila shi ma a shi ne kuma zai samu ya samu abin da zai fitarwa da 'ya'yansa. To shine kaga hikimarsa. In za a aiki da fikin hadisi yadda ya dace don tsata wannan ya dace a yi. Zakatul fitr tun kafin idi da kwana 2. Kar ka yarda har a dawo daga idi baka fitar da zakatul fitr ba ko baka bayar da ita ba. Annabi ya ce wanda ya bayar da ita kafin ya tafi idi yana da zakatul fitr karɓaɓɓiya, wanda ko bai bayar ba sai an dawo daga idi ya ce sadaka ce ta yau da gobe. Ba ta cikin zakatul fitr, don lokacin zakatul fitr ya riga ya wuce.
Allah a zakatu fitar kamar muna gida kamar mutum uku.
Eh.
Sai shi mallaki da zai fito da yana zai yi ya ba wa ɗaya, ya fitar ya ba wa ɗaya, ɗaya ma ya fitar ya ba wa ɗaya. Kuma kuma
A'a. Ya ai ba su tabbatar da abin nan ba. Dan me ne za su yi musaya a tsakanin su?
A gaban su wannan ba su shi ko ne shi mallaka.
Ya fita ya bar su ya ba su duka?
Ya ba wa mutum ɗaya ne.
To sai kuma yayi ne?
Shi kuma sai ya yi da zai bayar shi ma ya bayar.
A ya halatta kenan. Abin da nake nufi kaga sai wannan ya fita ya bai wannan, shi ma ya bai wannan. A in mun suna zama a gida ɗaya ya ɗauka ya baiwa wani daga cikin su, shi ma wanda aka baiwa har ya samu rara da zai baiwa wani, ya halatta. Na'am. Wa alaikum salam.
Wanda suke cewa idan an fitar da shi da kan da kai, wato ana iya cewa baya tserewa lokacin da.
Eh. A ba gaskiya ba ne ba. Matuƙar an dawo daga idi manzon Allah ya ce zakatul fitr lokacin ta riga ya wuce. In ka bayar ma kamar daidai ne da sarkar yau da gobe, ba wani bambanci, zakatul fitr kan baka da ita sai shekara mai zuwa. A sai magana da ke cewa a iya rama ta har zuwa sati ɗaya ko sati biyu ko sama da haka, in ka wuce sati uku ka samu wata faɗi ko kaza ko kaza, duk maganganu ne marasa inganci. Dan annabi ya ce man addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da salati inma hiya sadaqatun min as-sadaqa. An gane ko? Da haka mutum zai bayar da ita kafin ya riga ya fita idi. Ina ƙara jaddada mana kafin ya tafi idi. Akwai waɗansu hadisai da suke cewa azumin ɗan adam ana rataye shi tsakanin sama da ƙasa, ba a karɓa sai ya bar zakatul fitr. Hadisai ne na ƙarya, ba su da inganci. Kun gane ko? A ce an rataye azumin ka yana tsakanin sama da ƙasa, ba za a karɓa ba sai ka zakatul fitr. To yanzu wannan ya dace da rahmar Ubangiji kuma shine ya ce la yukallifu Allahu nafsan. To ya kallafa ma azumi kai, ya kallafa zakatul fitr baka samu halin yi ba, ta fada kanka kenan. Dan me za a ce azumin ba a karɓa sai ka zakatul fitr? Wannan bai inganta da bakin annabi ba.
Allah ya Da aka yi da azumin in ba kai wannan ba, an kana ganin an gama kamar guda 12 aka fice biyar.
Na'am. Kan ka sami alkama gudan nan ba ya sha huɗu sai mutum ya yi da wannan kuma ko altafin fikihu babu.
14.
Galibi kitabun ra'as ne kawai da ƙasar Hausa. Za ka mu da yadda aka koya mana da tun muna yara wai shine ba a fita idi sai an ci alkama 10. Ko da zakatul fitr ko da ba za a yi ba. Duk ba da asali hadiyar alkama guda 10 ko 12 ko
A wurin da wannan zakatu da kai abin da ke faruwa a wurin mutane da yawa talakawa sai mutum ya samu abin da zai ɗauka ya ba da zakka, maimakon ka'idar da sai rana ne za ka bayar.
eh eh eh, a zakatul fitr wanda take wajaba a kansa fa shine wanda yake wadatacce. Wadata kuwa ka mallaki abin da zaka ci a wannan ranar, duk abin da ya ɗoru akan wannan to shine wadata. Amma matuƙar ba abin da ka mallaka bai wuce na abin da za ku ci ba ko da kai da iyalinka a wannan yinin, to zakatul fitr ka fada kanka.
Dan idan kuka ɗebe wani abu daga cikin abincin wannan yinin, kun samu na safe na rana amma ba ku da dare, kadai ne ka ba da zakatul fitr, Allah bai wajabta ma ba kai.
Malam, wajen
Amma duk abin da yake rara wanda ya tsoro akan abincin wannan yinin, to daga cikin za ka fitar da zakatul fitr.
saboda su ma'aikata ne malam, sukan dogaro da cewa tunda suna da albashi permanent.
Eh.
A ranar ba su da shi, sai su ce to bari su ci bashi. Sai su sayi wannan abin su bayar saboda sun cewa idan wata ya za a biya su albashi.
Yanzu ba shi da kuɗi amma yana ganin kuɗin su za su zo suna wurin bashi, tunda dan albashi ne yana jiran wata ya zo ƙarshe, ai kamar yana bi bashi din kenan. To gashi wata ya zo amma gashi kuma sallah ta zo, bai da abin zakatul fitr, wato sai dai rance yayi. Wallahi bisa ga zance mafi inganci ba zai wannan rancen ba. Bar shi kawai, in ya samu abin yi yayi, in bai samu ba ta fada kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min harajin millata abikum Ibrahim. Na'am.
Malam, idan ya zama ranar da ya rage ba zai ishe ka fidda
Kana da ranar da ya rage amma ba zai ishe dukan gidan, zai ishe ka, sai ka fara auna da kanka, wannan nawa ne ya kare, to wannan na matata ne uwar gidan wannan ko da ba za a fara ne, to shi ke da ka fara da adadin mata da kanka tukuna, da hadisi zai zo nan gaba, ibda bi nafsika, fara da kanka kuma bi man ta'ud, ka fara da naka, sannan matarka, sannan ɗanka, sannan ɗa wanda ya kare kansa shikenan, sauran Allah ya jima, sai ka ba da wannan din. Hadisi zai zo nan gaba, ibda bi nafsika thumma biman ta'ud, fara da kanka sannan wanda kake ɗaukar nauyinsa. Eh.
Wannan ne ya kasance misali akwai wani ko ɗanka ko wani daban wani yana to za ka kira shi ne a nan ko dai na shi a bari?
Eh. Idan kana tabbacin za a fitar masa a kan kai, ba sai ka fitar masa ba, sai ka ƙyale wancan ya fitar masa, tunda yana riko a wurin wani ɗanka ne, amma ka ba da shi riko wajen wani wanka ko kanin ka can kuma za ka fitar masa, shi kenan ba sai ka fitar masa ba. Wali Abi Dawuda قال أبو سعيد أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو سعيد يقول والله بزن رشي با ina fitar da zakatul fitr irin yadda na kasance ina fitar da ita lokacin Annabi. Wali Abi Dawud, a riwayan Abu Dawud, la ukhriju abadan illa sa'an, ya ce har abada ba zan gushe ba ina fitar da sa'i sa'i da dukkan wanda zan fitar zan fitar masa da sa'i guda. Kun gane ku? وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. إذا النبي يا وجب زكاة الفطر، يا تينستا زكاة الفطر. سبب دمي طهرة للصائم من اللغو، dan ta tsarkake mai azumi min al-lagawi daga yasasshen zance da ya yi a cikin azumi. Wa tu'matan lil masakin, domin kuma ta zamanto ciyaswa min al-lagawi daga yasasshen zancewar rafasi da kuma batsa. Wa tu'matan lil masakin, kuma domin zakatul fitr ta zanto ciyaswa ga mabukata. Wato kenan wannan ita ce hikima mansusa, hikima da nassi ne ya kawo. In mutum da ya tambaye ka menene hikimar shar'anta zakatul fitr, sai ka ce me hikimar ta Allah kalla guda biyu. Farko dai dan ta kankare maka ƙananan zanubai da kaninka yi cikin azumi. Allah ya san shi cewa maka zancen banza ka yi cikin azumi, to sai zakatul fitr ta taimaka wajen kankare wannan dan azumin ya zanto cikakke sosai. An gane ko? Na biyu kuma dan ya zanto an ce da miskinai, tunda ranar idi rana ce da ake bukatan walwala, ya kamata har wanda baya da koko shi ma a bashi wani abu ya ji daɗi a wannan ranar. To kenan wannan shine hujja na malaman da ke cewa zakatul fitr kenan ana raba ta ne kadai ga waɗanda ake kira almasakin, dan da sauran ajujuwan mutanen nan da ake bai zakka. Almasakin kadai ake ba. Dan Annabi ya ce wa tu'matan lil masakin. Da a ce banda almasakin wani na iya shiga al'amilina alaiha, al-mu'allafati qulubuhum, ar-riqab, al-gharimi wa fi sabilillah. Amma tun da bai kawo su ba ya ce tu'matan lil masakin, to miskinai kadai za a ba su zakatul fitr. Kun gane ko? Kuma kar mu manta lafazin al-miskin da lafazin al-faqir lafazza ne guda biyu da malamai ke cewa idza ijtama'a iftarqa wa idza iftarqa ijtama'a. Me suke nufi da wannan zance? Lafazan nan guda biyu in sun zo a wuri ɗaya a aya ɗaya ko hadisi ɗaya, to lafazin al-faqir ma'anarsa daban da lafazin al-miskin. Amma idan aka kawo al-miskin kadai a cikin aya ko hadisi, to ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anarsa al-faqir nan take. Idan an kawo al-faqir kadai kuma ya ɗauki ma'anarsa, ya ɗauki ma'anarsa al-miskin kuma nan take. Amma in an haɗa su da juna ko da ma'anarsa daban-daban.
Wannan ka'ida tana da kyau ku riƙe ta, za ta baka damar istinbati da dama a cikin babuka na fiqh. Aslan dai al-faqir da al-miskin kaga daban-daban ne. Dan Allah ce inna masraqatu lil fuqara wal masakin. Al-fuqara jam'i na faqir, al-masakin jam'i na al-miskin. To wane ne al-faqir ko ayyuhuma ashaddu halan? Wanne ne yafi shiga halin kakanika yi tsakanin fakiri da miskini? Wa ya fi talauci? Fakiri. Fakiri ya fi talauci. Dan hujjar Shafi'i ya ce miskini yana da wani abu amma bai wadatu ba ne ba. An gane ko? Yana da wani abu amma bai wadatu ba. Za ka samu mutum har mashin na hawa yana da shi, amma a gidan haya baya da halin gidansa. Miskini ne, za a ba shi zakka. Shi ne wani malamin jami'a ne ma, amma miskini ne. Dan albashi ya yi malamin jami'a ne, za a ba shi zakka. Miskini ne. To amma kaga wannan shi ba fakiri ba ne ba kenan. Akwai fakiri shi kullum sai ya fita yayi dako zai samu abin da zai ci, ko ta yaumin kenan. Kaga wannan fakiri ke. Suka ce ai almasakin suna da wani hali ko da sai dai bai wadaci, bai soke dukkan matsalar rayuwa ba ne ba. Yana da aikin yi amma sunansa miskin. An gane ko? Aka ce ya Shafi ne hujja kai ce a gashi Allah ya ambaci masakin ya ce suna da jirgin ruwa, amma safinatu fakanat li masakin, ya ce masakin da jirgin ruwa ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yace safina fa jirgin ruwa, amma ya ce li masakina, ya nuna kenan su da. To da haka kenan waɗannan kalmomi guda biyu ma'anar su daban da juna. Alfakir daban, almiskin daban, amma idan an kawo alfukara kadai to har miskin ya shiga ciki. Dan haka a nan da aka ce tsuratan lumatan lil masakin, ko fakir ka samu zaka ba, ballan ko miskin. Irin wannan kalmomin suna nan da yawa. Irin su ne kuma al-iman da al-islam. Idan sama iftarqa wa idza farqa. Haka kuma kalmar al-anbiya da as-salihun, idza sama iftarqa wa idza farqa ijtama'a. Ma'ana idan aka kawo al-iman da al-islam a aya ɗaya ko hadisi ɗaya ko wuri ɗaya, wanda ya nuna al-iman daban, al-islam daban. Lokacin al-islam sai zanto ayyuka na zahiri kamar sallah, azumi, zakka, aiki na da kalmar shahada zaka farka haji. Al-iman sai zanto ayyuka na batini, yadda da kaɗaituwar Allah ba zuci ba ne ba, yadda da mala'iku ba zuci ba ne ba, yadda da ranar tashin kiyama, yadda da kaddara, yadda da littattafai, yadda da kaza, yadda da kaza. Kaga sai zanto al-iman shine al-a'mal al-batina, al-islam shine ne al-a'mal az-zahira. Wannan an kawo su tare da juna. Malaika ya ce akhbirni an al-islam, sai ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakata wa tusuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Sai kuma ce akhbirni an al-iman, sai ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Sai yanzu al-islam daban, al-iman daban. Amma idan aka zo aya aka faɗi islam kadai, to har imani ya shiga. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Imani ya shiga kuma shiga ba? Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kaga imani ya shiga cikin nan. Haka idan aka zo aka faɗi imani kadai, wa man yakfur bil imani faqad habita amalu, shi ma islam ya shiga. Ya ayyuhal ladina amanu, duk inda zo al-islam ya shiga. Kun gane ku shine ma'ana idan sama'a iftaraka wa idan farqa ijtama. Yanzu da aka faɗa al-anbiya'u, kowa ya san yan hada su da salihun ko al-anbiya'u din daban, salihan bayi kuma daban. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa la kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Kaga shuhada daban da as-salihun, ash-shuhada daban da al-anbiya, al-anbiya daban da as-salihun kuma. Min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Amma idan aka kawo as-salihun kadai a aya, to wannan ya shiga har annabawa sun shiga ciki. Kun gane ko? Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fi dunya wa gina ba Nabi Ibrahim ba wa innahu fil akhirati lamina salihin, bi min al anbiya'i. Ga Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yana nan yana son a riskar da shi da annabawa ne ko salihai kadai? Annabawa, amma sai aka samu su salihun. Su ne ma'anar idza tama'a iftaraka wa idza iftaraqa ijtama. Da haka almasakin a nan har fuqara sai ki da suke. Faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya bayar da ita kafin a fita sallah, to.
Ta zama zakka karbabba. Wa man addaha ba'da salati, wanda ko bai bayar ba sai bayan an dawo daga sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqati, ta zama irin sadaka ta yau da gobe, ba ta da fallan zakatul fitr. A je ne idan ma aka ce ka biya, wanda ya ce ka biya ya dora ma wahala ne. Na farko lokacin ya riga ya wuce, in ma sai ba ka da ladan zakatul fitr, sadaka ce ta yau da gobe. Dan ga hadisi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim. Hadisi ne dai ingantacce.
A karon Allah game da ka'idan wancan da hadisi ya bayyana da cewa kankare zunubai kuma kankare ya kuma maganganu.
Eh. Eh.
Abin to ai an ce yaro ne za a cire wa yaro ko mun karanta ta duk cewa shi ne azumi ba bare abin nan.
Eh. Dole sai laifi. To amma zan su ce da miskini ko? Ya kamata ya ce da miskini ko? Tunda a sai ai gashi tunda dai hikimar guda biyu ce, in ɗaya ta kuɓuce masa ba sai amfani da ɗayar ba. Babba ta tahaqqaqa lahu hatan al-fa'ida thani, shine ya kasance an kankare masa zunuban sannan ya ce da miskini, amma yaro in ba da zunubi to kuma zai ce da miskini din. Shi yasa hikimar guda biyu ce, idza fatatuhu al-ukhra, idza fatatuhu wahidatun minhum fala tafutuhu al-ukhra. To sai mu dakata haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe. Sai a yi kiran sallah sannan sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi. Assalamu alaikum. Mai tambaya ta farko yana maganar cewa shin kamar karo da ake samu daga cikin itace shi ma za a lissafa shi ne cikin ma'adinai ta yadda za a fitar masa da zakka? Ka sani cewa ba a kiran abu da sunan ma'adini sai abin da aka haƙo daga ƙasa. Don haka ma su malaman fito din suke karkasa su gida uku. To abin da ake hakowa daga ƙasa din akwai wanda yake jamid ne, amma kuma wuta na tasiri a kansa, daskararre ne amma wuta na tasiri a kansa, shine kamar zinari, kamar azurfa da sauransu. Akwai kuma wanda yake daskararre ne kuma wuta ba ta da tasiri a kansa, shine kamar gishiri, kamar suminti, kamar menene da dai waɗansu ababai wanda haƙo su ake daga ƙasa. Akwai kuma abin da yake ruwa ne, shine kamar fetur, kamar sauran ababai na ma'adanai irin waɗannan. To da haka dai a taƙaice dai shi karo ba wani ma'adani ne ake haɗo haƙowa daga ƙasa ba, kuma shi ba kayan abinci ba ne ba, ballantana ka ji ka abin nan. Amma idan sana'ar ka shine ɗebo karo har ka kai shi ka sayar, waɗansu suna fitar da shi waje har zuwa Holland, to ya kasance ka samu kuɗi da yawa, to wannan kuɗin da ka samu su za ka fitar da zakka. Amma ba za a ce ka ba da karo kan kaza a matsayin zakka ba. Wannan yake cewa na ji wani malami yana fassara wani hadisi da Albani ya kawo cewa wa kana yada'u yadahu ala zahiri kaffihi wa rijlihi wa sa'idihi, kamar da karbuto kenan. Yace wa yana fassara shi akan cewa duk inda mutum ya dora hannu cikin guda uku nan yayi, ko ya dora a bayan tafinsa, ko ya dora akan wuyan hannu, ko ya dora akan zira'i. To wannan bai fahimci hadisin ba ne ba. Abin da yake nunawa nan take ne hannunka da dama za ka dora shi akan waɗannan ababa. Tafin hannun dama yayin da ka tsora shi haka za ka samu cewa wani ɓangaren sa ya shafi bayan tafi da wuyan hannu da kuma har ne kan zira'i. To wannan shine alwada a cikin sallah ke. Hadisin dama yana magana akan wada da yamna al-yusra fi salah, dora hannun dama kan na hagu a cikin sallah haka kenan. Amma kar ka ce haka ake yi ko kuma haka, to ya zaka dora ka kan wuyan hannu ka da ya zai yi ba. Dole sai ya shafi zira'i ko ya tafi na bayan tafin hannunka. Wannan shine abin da ake nufi da hadisi. Allah ba sauran tambayoyinka da ka rubuto duk ban fahimce su ba, saboda rubutun bai fito sarari sosai ba. Wannan kuma yake cewa gaske ne cewa za a iya kiran maras aure a matsayin miskini? Akwai wani hadisi da yake cewa miskinun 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 allazi la zawja lahu, miskinatun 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 allati la zawja lahu. Wato miskini ne miskini ne wanda duk baya da mace, miskini ya ce miskini ya ce wanda duk baya da miji. To amma sai dai hadisin da yake ne, kaga gauraye sun huta kenan. Wannan hadisi da yake ne bai inganta ba. Ai ba za ka san ma da yake ne, wato larabcin sa ma kuskure ne. Annabi ko baya kuskuren larabci, shine afsahul arab. Domin lafazin miskin ala wazni fi'lin yasduqu ala zakari wal unsa. Sifa ce da ka iya cewa rajulun miskin wa imra'atun miskin. Idan ka ce miskinatun ka yi kwambale a larabci. La talhaquhu ta'u ta'anis, ta'u ta'anis za ta zuwa ga wannan. To ka danganta annabi ka ce annabi ya ce miskinun miskinun miskinatun miskinatun, wannan larabcin annabi ya fi ƙarfin ya isa sallallahu alaihi wasallam.
Mun ga abin da yake ala wazn fi'lil, wato yastawi fihi dhakar wal unsa, yastawi fihi al muannas wal muzakkar, kamar yadda sabur ne ala wazn fa'ul, da kamar kace ajuz, rajulun azuz ajuz wa imra'atun ajuz. Amma idan kace imra'atun ajuza ka kawo ta utani, kowa ya san baka jin larabci, kawai kai dan dagaji ne a larabci. Saboda duk abin da yake ala wazn fa'ul mimma yastawi fihi al-muzakkar wal muannas bihayth la talhaquhu ta'u ta'nis.
Wani hadisi kuma wani yake cewa miskinin miskinin man laysa lahu ma walau kana ghaniyan min al-mal.
Man laysa lahu ne?
Man laysa lahu ma
Man laysa lahu imra. To ai duk ne da wannan ma'anarsa. Kana nufin wanda baya da mace. To me ba da sa'id?
Kawo magana cewa
Naji duk tafiyar sa da yake da yake da haka mutum ko goro ne yana da kuɗi zai bayar da zakka, kuma yana da kuɗi ba za a bashi zakka ba. Za ka dan a wannan hadisin yanzu kana eh da wannan hadisin ya inganta, abin da yake nuna ba ko da mutum ya mallaki nawa matakar baya da mace kenan ba zai zakka ba, tunda shi miskini ne. Kuma ƙarshen aka ba da zakka zai karɓa tunda shi ne miskini ne. Kaga wannan ko ba daidai ba ne a shari'a.
Kuma shi ne ya mala.
Eh,
Za su ne yawancin gora ne.
to kaga nan ba kuskure ne da gauraye suke cikin da yau dai shi goro ne. Sai za ka yanka ya kai ma.
Ko ba da
Ba sai dafa da kansa ba tun da ya zauna haka. Ko ya je ne mai balangu ya gasa masa ya shi. A yi masa balangu ko a yi masa tsiransa. Ya je tun da ya karasa tun da ya zauna goransa. Amma dai wannan baya hana dai ya yi layya. Ya ce wa al'adar ƙasar mu dabino ba abinci ba ne ba. Wato kamar kayan marmari ne. Da haka shin dabino shi ma har ana iya mai da shi kayan abinci, kuma nasi ya zo kansa karar za ka fitar da zakatul fitr cikin sa, kuma nasi ya zo karar dabino riba tana shiga cikin sa, kuma nasi ya zo karar dabino ana fitar da zakarsa. To da ya za ka fitar da shi daga cikin kayan abinci? Wato shi dabino yana cikin mafi kimar abinci ma a ban kasa. An gane ko? Za ka iya sa shi cikin kayan abinci, za ka iya sa shi cikin kayan marmari, duk inda ka sa shi zai shiga. Kuma shine abin da ko kullum zaka cika koshi har kai wata kana ci baya yawa a jikinka da za a ce zai lalata maka ciki ko ya kawo maka tasgaro a jiki. Amma ko nama kake ci yau da gobe sai ya zama maka cuta ko illa. Amma da gino ko ba haka ba ne ba. Da haka kasancewar mu ba al'adar mu ba ne ba, da ne baya zuba shi ga abinci ba ne ba, shi ke nuna kuma hukuncin da ya shafe shi na hukuncin shari'a ba za a yi ba. To wannan dai su ne tambayoyin da suka fito fili, sauran rubutun su yayi abin nan da yawa. Mun fahimci rubutun sosai. Na'am, bismillah.
Malam, akan rashin fitarwa kafin a cikin nan. Sai zan to mu ɗan kwamitin masallaci.
Eh.
Ana ta kawo mana ran sallah din har kuma da lokacin sallah ya yi. Muka dawo muka sami sun ci biyu. Lokacin mun fitar daga bayan dawa daga sallah din.
Ko kuma ku fitar da taguwa? To.
A'a, wanda aka tara da jama'a ne.
A'a, tunda ya raba ya kawo wa ƴan kwamiti, ai ya bayar. Illar ya fitar da zakatul fitr ya ajiye a gida bai bayar ba har sai ya je idi ya dawo sannan ya bayar. Tunda annabi ya ce man addaha. Ka gani? Ya bayar. To inda ya riga ya kawo wa kwamitin da suke karɓar zakatul fitr ya riga ya bayar kenan. Da haka zakarsa ta yi, zakatul fitr ɗin ta yi. Su kuma rarrabawar ko da bayan sallah ne wannan ba zai laifi ba. Sai dai abin da aka fi so su raba ta kafin sallah din su ma. Kaga wannan shine hikimar a bayar da ita tun sallah ta rage kwana biyu din. Dan wannan shine zai iya bayar da dama da ranar lokacin da za a iya rabawa har wanda baya da shi shi ma ya samu kuma ya sake. Ko Allah kalli wanda baya da shi idan an ba shi ya samu abin da kuma zai abincin safe da shi ranar sallah. Na. Alaikum salam.
Game da zakatul fitr malam. Ina ci abinci ake badawa, shi ne gaskiya ne wanda ba shi da matar za a ba shi saboda dalilin da ke ba shi da mata.
Ba gaskiya ba ne, ba za a bashi ba, dai miskini ba ne ba.
Sai sannan tambaya da biyu malam, game da fitar da zakatul fitr, idan mutum na da halin fitarwa amma kuɗi yake fita lokaci kafin ya samu abinci lokaci ya kure, yana iya gina mutum ya ba a matsayin da
Za a bashi. Mun riga mun faɗa a baya ba zai bayar ba, dole sai abinci.
kafin ya samu abinci lokaci ya
Dan me bai sanadin sa ba kwana biyu an baki wannan damar.
malam, da misali halin tafiya.
Ko a halin tafiya ne zai iya sa ya bayar. Ko kafin ya tafi ya bar sallahu a gida in lokaci kaza ya yi a fitar da zakatul fitr. Wato in dai ka gane hukuncin duk wannan abubuwa ba za su kan za ka yi tafiya ka san kuma za ka kila har sallah sai ba za ka dawo ba, ba sai ka bar sallahu ba gida. Shikenan. Ka bar sallahu iyalanka ka fitar ko baka da ya halatta. Ko sai inda kake ka sai kayan abincin ka raba sadaka din ya halatta ko. Na'am.
Kamar yadda aka magana an kwamiti na masallacin na zaka. Idan
Shinkafa ko kuma masu wadata sun suka samu zakan da shinkafa ne, ko kuma sun kawo mana da dawa ko gero, da za su raba mutane?
Za su raba ta hanyar da duk ta dace. Ai duk wanda ba a dora mutum nauyi a ce ko ne yan kwamitin karɓar zakka ko zakatul fitr ko ma kowace irin zakka, sai waɗanda aka san cancanta su ta fuskar ilimi da tsoron Allah da sanin ya kamata. Wannan ke sa a dora mutum wannan nauyi. To kuma sai aka kawo kayan abinci daban-daban, wani ya fi wani kima, wannan shinkafa, wannan gero, wannan masara, wannan dawa, wannan alkama, wannan kaza, kima su daban-daban. Su za su kasafta gwargwadon da su yi ijtihadin adalci suka yi. Magana ta riga ta kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, yanzu azumin in yi da kwana 2 nan wajen fitar da zakka. Idan akwai lokaci ne wanda aka tsayar mutum zai bayar a wannan lokacin, ko kuma a'a, daga kawai kwana 2 ya rage kowane lokaci Allah ya za ka iya bayarwa?
Kowane lokaci matuƙar ya rage kwana 2 tun daga nan har zuwa washe garin sallar da safe za ka yi bayarwa. Ba iya kace maka wani lokaci ba.
Ba wani sati ko wani rana ko dare.
A'a, babu. Wa alaikum salam.
Wannan game da maganar zakan da ake fita na gol na mata, an yi magana akan ado, kayan ado.
Eh.
Da muna da wata al'ada a nan Kano, idan aka yi aure ma mata sukan sayi kwanuka, sukan yi sauransu, sannan su yi kwamita su za a yi cire musu wannan kayan zakka su kuma su sa
Wannan yana magana dangane da irin samira samira da mata suke saya su yi jere da su, da kayan karaudinsu da tangaraye da menene, su ma za a fitar musu da zakka ko ba za a fitar musu ba? Waɗannan ne ba za a fitar musu da zakka ba. Kayan adon da ake magana su ne alhuli. Alhuli shine kuma su zinariya da azurfa, su ne ake magana.
Malam, game da wannan zinariya ɗin, wannan gwalagwalai ɗin, idan aka ɗauko shi kansa aka ba mutum kuma ya kai shekara kuma baya da kuɗin da zai tura
Sai sai bai da kuɗin da zai cire masa, ba ji ba.
ɗauko shi aka baka saboda kuma ga shi ana nufin naira.
Sai ai sai sa malaman da waɗannan suke cewa za ka iya fitarwa daga cikinsa, ka je a gwada nauyinsa a ga gaba ɗaya gram nawa ne ko menene ɗinsa kaza, sai a fitar da ɗaya cikin 40 na wannan abu. Wato wannan matsalar abin da nake so a ina fatan sauran yan uwa musamman waɗanda suke da ƙoƙarin karance karance na littattafai na fiqh da na hadisi, wato su ƙara faɗaɗa binciken su ko musamman akan fatoyi na wannan lokacin. Tunda su malaman da suna maganar kawai kan za a fitar ne, kuma su suna san kawai daga ciki ne, tunda da can gurin ba takardu ne kuɗin ba, su zinari da azurfa su ne kuɗi da su ake buga dinari da dirhami da menene da su ake yi. To da haka sai suke ba da hukunci kamar yadda yake. To yanzu ko sai zanto kuɗi ne a madadin waɗancan. Shi takardun kuɗi ne ke hannun mu yanzu, da nairori da dollars da sterling pound da menene da saifa, waɗannan ba su ne ainihin ruhin kuɗi ba, su a madadin kuɗi suke. Yarjejeniya ce a yau yana da dama sai wani ya ce wannan naira ba ita ce naira ba, amma ba a lokacin da ya so zai ce yau zinari da shi da kwamso sun zama ɗaya. Ki ce daga yau ne a gwamnati da zinari da gawayi darajar su ɗaya bai ba. To amma kowa ya riga san takardar naira da wani zai rusa ta yanzu. Shi kenan kuma ta tashi daga aiki, duk wanda suke wurin ta zama tsumma. Idan aka ce an bayar da lokaci kaza kai maza ka je banki ka canja daga nan zuwa sati 2, duk wanda bai canja ba tashi ta zama tsumma, kaga ta zama tsumman ko. Ashe ita ba ita ce kuɗi ba. To kaga shi ne maganar mu yanzu da muke mu'amala ta kuɗi, shi yasa duk maganar take da rikitarsuwa kan cewa zina, amma da sun san ayyuka zinari kawai za a fitar. Amma yanzu tun da akwai kuɗi a hannun mutane, kima za a fitar ko zinari, shi ne wannan maganganu suke. Maganganu ne masu yawa don malamai sun yi kan fatawa. Akwai littattafai da za ku iya dudduba ga waɗanda suke da ƙoƙarin bincike. Akwai littafin fatawa na su Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, akwai kuma littafin fatawa na Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen, akwai kuma wani sabon littafi da aka yi sharhin Bulugul Maram mai juz'i 6, ga shi da sunan sa kwanta mu juz'i 6 ne. To yana ɗaukan da yake ɗan zamanin nan ne yake yanzu haka yana raye. A ba fiqhul Islam ba, akwai fiqhul Islam wannan na Abdul Qadir Shaybatul Hamd ba shi ba, na Bassam. Wallahi na manta sunan sai zaka yana nan gida yana da shi, sai dai gobe kuma na tuno. Haka ilimi yake wani lokacin sai abin ya kuɓuce maka kamar ɗauke wuta. Sunan littafi da gariya gagara.
Ya za mu
A Tawdihul Ahkam. Tawdihul Ahkam sharh Bulughul Maram sunan sa kenan, Tawdihul Ahkam juz'i 6 ne. To wanda yake mutumin zamanin ne, dan haka zaka samu misalai da dama ke barwa wanda suka shafi zamanin yanzu ne, kan matsaloli da dama na fiqh na yanzu, wanda yake nazariya wanda take da waki Ba nazariya wanda kawai a rubuce take ba ta da waki. An gane ko?
Malam, hadisin kuma sa malaman suke a baya. Ya ɗan ɗaure mun kai game da wani bayani da kai wani lokacin a
Cewa ne?
Cewa yanzu wannan hadisi na Ummu Salma ta yi magana akan cewa wannan abubuwan da suke amfani da shi. To zai ce mata idan ba a ba da zakka ya zama kawai. To kai bayanin wani sahabi lokacin Muawiya. Wanda in dai ba na manta abu ma shi wannan sahabin yana ba da cewa ko zai tashin zakka ne mutum bai bayar ba shi ma kansu ne malam da biyu ta matsala da dan kai na ɗaure gaskiya.
Yawa, manta ne kai, ba magana ta ce ta mutuwar wale sada ba, kai ne ka manta. In yanzu ka tabbata kai ma kai ka yadda ka manta. Tun da yanzu ka kasa kai to me nace a can din ba.
A shi wancan da kai wani bayan da kai shi wancan sahabi ya yi magana ne akan cewa idan mutum zai ba da ya shi da abincin da zai ci na wannan yini to kan bai bayar wani ba.
Abu Zar al-Ghifari ne.
Yawwa.
Abu Zar al-Ghifari ne ke da ra'ayin dukkan wanda ya ajiye wani abu ya kwana a gidansa to ya shiga ƙarƙashin ayar Allah ne kan zuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fa bashirhum bi azab. A iyakacin fahimtar sa da ayar kenan. Kai din ne yanzu ba za ka ajiye ₦100 a gidanka ba, in ka kwana ka shiga ƙarƙashin ayar suratul Tauba. Shi ne fatawarsa. Duk sahabbai sun saba masa, shi kadai ke da wannan fahimtar. Usman dan Affan ya ce wannan fahimtar ta yi tsauri. In ko za ka ci gaba da faɗa wa mutane to ko ba za ka zauna a cikin garin Madina ba. Dan ka san da kullu sakita laqita, dukkan wanda yake da wani ra'ayi ko mun hujjar da an samu da su yi su goyi bayan sa. Dan haka sai kore shi ya mayar da shi kawai da zama inda ba mutane da yawa, yanzu sai ya kafa tawarsa shi kadai. Saboda maslaha ta addini, ba wai dan baya son shi ba, ba wai dan bai da imanin sa ba. Amma tun ya san dai kan wannan fatawar ya kamata ya nisantar daga cikin al'umma, kar ya raba kan mutane. Tunda ba da dalili. Shi na ga duk wanda ya ajiye wani kuɗi a fuskar sai kwana ya shiga wannan. Shi kawai idan ka samu ciniki yau daga kasuwa, ka samu ciniki, sai ka sai abin da amfanin gida yau da komai da komai da komai, sauran sai ka kira miskini ko zo ka kusar kafi sabilillahi, ka tafi gobe kuma Allah ya bayar. Shi abin da yake so ya ce idan an ɗauki wannan cewa komai ya zama kan kenan. To kaga inda zaka san wannan fahimtar ta ma'a ta Abu Dhar kuskure ce, to idan haka ne waye zai samu kuɗin da zai ba da zakka? Dan ba za su taru ba da zana su kai matsayin zakka, wanda shi ko ba zai ce babu zakka a musulunci. Dan Allah ba zai faɗa wa bayan baya san ba zai yiwu ba. Amma bisa ga wannan fahimtar ta babu yadda za a yi zakka ta yi. Dan kullum ka samu da ka kace ne gaba ɗaya kuma ka bayar sadaka. Sannan magana kuma a ci gado ko ba ta taso ba. Domin me ka bari ba za ta ci gado? Kullum ka sadaka da shi. Na haka wannan fahimtar ta ba daidai ba, dan haka sahabbai suka saba masa. Ba abin da zai gudana. Ai sai ba Usman da yake wannan ya kamata ya koma kauye da zama. Wa alaikum salam.
Ni ina tambaya ne a game da zakka. Kamar yanzu yadda za ba ku kwamiti wanda yake na zakka, shi wani ya fitar da kuma mutum zai ɗauka ya je shi ne. Mutum ne yake da shi shekara. To mutum ne yake bayarwa ɗin nan. Da ya zanto kowane shekara ya tashi kenan a wa mutum ɗaya ɗaya zai dinga ba ko kuma kaddara ya ba mutum kowane shekara sama da idan shekara ta zo kuma aka ga kuma wannan ya yi dace da tsari na musulunci.
A'a, zakka ba baki bace ba, ba a cewa ga wani mutum duk shekara tilasti zaka ba. Saboda dama wannan shekara ka ba wannan, wata shekara ka ba wani. Su kuma kansu wanda aka ba su wata shekarar kansu ce ta zama baki, kuma wannan shekarar sai ta zagayowa lokacin lissafi yayi. Sai da in ba a ba su ba su yi fushi. Wannan ba daidai ba ne ba, in sun zo ba a ba su ba kar su yi fushi. Dan yin fushi ɗin nan ba baka ba wata sifa ce wanda ba ta dace ba. Allah ta minhum man yarjuka fi sadaqat fa in yutu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yasqatun. Akwai wanda suke zargin ka, suke zundan ka game da abin da ya shafi zakka. In ka ba su wani abu yayin da ka zo rago, to kai mutumin kirki ne. In ko ka hana su sun su fashi. To waɗannan munafikai ne Allah ya siffanta su da wannan cikin suratul Maida, a cikin suratul Tauba. Sai ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raji'un. Ina ma a ce sun yi da abin da Allah ya ba su, manzon Allah ya raba ya ba su. Suka ce ai Allah ya ishe mu rayuwar mu ta duniya, mun dogara ga Allah ne ba ga zakarwa ne ba. To inda sun yi haka sai Ubangiji ya dada masa cikin falalar su, ko manzon Allah sai ba su cikin falalar abin da Allah ya ba shi dukiya. Amma fushin da suke ne idan an zo idan an hana su zakka, wannan bai dace ba.
Da haka dan mutum ya baka zakka wannan shekarar ba sharadi ne kuma shekara mai zuwa sai ya baka ba. Kai kushi kai zage zage wannan ka jawo kanka alhaki ne. Shi ne zakka ta yi ya ba wani ba kai ba, kai ne kai zage zage kai kadai ta shafa. Shi ne ba za mu fahimta. Da haka baya dacewa ka mayar da abu kamar rigima, kuma zakka da mutane sun san ta bai kamata kai rigima wannan ba baka ba. Annabi ce inna ma hiya awsaqun nas, dattin mutane ce. Dan kai ce la tambari li ali Muhammad, baya dacewa a baiwa Ahlul Baiti. Ya dattin mutane za a baiwa iyalan gidan annabi? Ce mun ƙarfin zakka. A ce kai fata kake ma Allah wadatar da kai ba sai ka karɓa ba. Ba rigima kake da cewa mu ne na bara mu ne na bana, duk shekara ta sai an ba mu. Sai kamata mutum ya wannan ba. Me ya haƙuri haka saboda lokaci ya ja. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.